Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Zainabu Abu, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nan faransa ya ƙara ɓaci. Duk duniya in ka cire iyayensa, ba shi da abin da ya fi so sama da ƙanwarsa. Baya so ya ganta cikin damuwa, shi yasa suke yawan samun saɓani da Shahida. Dan me zai nuna wa ƙanwarsa kulawa, soyayya irin haka? Shi ba ma sharrin da Asma ta yi mata ba ne ya ɓata masa rai. Hukuncin da Abi ya ɗauka ne ya fi komai ɓata masa rai. Did you pray? Ɗaga masa kai ta yi. To ki je ki alwala, ki yi addu'a, ki kwanta bacci. Gobe ki shirya kamar yadda kika saba, zan kai ki makaranta da kaina. Amma yaya, amma yaya. Dakatar da ita yayi. Abin da nace kawai zaki yi. Yaya, sai da safe. Zai iya jure komai idan an yi masa, amma ba zai jure ganin ƙanwarsa cikin damuwa ba. Zai yi duk yanda zai yi ya ga ya sanya ƙanwarsa da mahaifiyarsa farin ciki, ko da zai rasa nasa farin cikin ta sanadiyyar haka. Ƙarfe 1:30 na dare, gaba ɗaya kowa ko ina ji kake tsit, baka jin ƙarar komai sai haushin karnuka. Kowanne bawa yana can kwance yana hutawa. Dama Hausawa na cewa dare mahutar bawa. To a nan ma hakan ce ta kasance. Boss da yaransa ne suka yi wa gidan mai girma Alhaji Murtala Canji diran mikiya a cikin gidansa tare da iyalansa. Kowanne a cikinsu fuskarsa a rufe take, babu abin da kake iya gani a fuskar sai idonsu. Gaba ɗayansu sanye suke da baƙaƙen kaya, hatta hannayensu da ƙafafuwansu sanye suke da baƙar safa. Ko da suka shiga gidan, gaba ɗaya mutanen gidan bacci suke. Ku shiga ɗakunan ku fito min da kowa da yake cikin gidan nan, babba da yaro, bana son ku bar kowa, ku fito min da su duka. Nan da nan suka cika umarnin boss. Fitowa aka yi da Alhaji Murtala Canji tare da matarsa. Baba ne ya hankaɗo babbar ɗiyarsa mace tare da ƙaramin ƙaninta wanda bai wuce shekara 10 ba a duniya. Ku durƙusa akan gwiwowinku mana, boss ne tsaye kuma kuna tsaye. Baba ya daka musu tsawa. Aiko cikin rawar jiki da tashin hankali suka durƙusa a ƙasan ƙafafuwansu. Zama boss yayi akan ɗaya daga cikin tsadaddun kujerun falon, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kamar yana zaune a babban falon gidansa. Cikin zazzaƙan muryarsa ya fara magana, ina so ka ba mu kuɗin nan da aka kawo su cikin gidan nan ɗazu. Wannan shine kawai abin da ya kawo mu. In fa ka ba mu haɗin kai kenan, in kuma kace zaka ɓata mana lokaci, to fa ba za ka ji daɗin abin da zan yi wa iyalanka ba. A'a yallaɓai, babu wani kuɗi a cikin gidan nan. Okay, taurin kai zaka gwada mana kenan ko? A'a yallaɓai, gaskiya nake gaya maka. Okay, ke kuma ina so ki kwaso min gwalagwalanki. Cikin rawar jiki tace to. Gwaska ya raka ta ta ɗauko. Cikin mintuna ƙalilan ya raka ta ta ɗauko su. Kai kuma tunda taurin kai zaka gwada min, baba ku yi min fata-fata da yarinyar ta. Ya nuna yarinyar. Cikin tashin hankali ta fara ja da baya tana girgiza masa kai tana hawaye. Baba na bin ta yana murmushin wannan dama da boss ya bashi. Yallaɓai, kar ku yi min haka, zan bayar, zan ba ku wallahi. Kada ku yaga wa ‘yata rigar mutunci dan Allah. Baba dakata. Wani baƙin ciki ya ji na jin an dakatar da shi daga jin daɗin da zai yi. Nan aka raka sai ya ɗauko kuɗin cike da manyan bags guda uku. Tashi boss yayi yana cewa na bar ku lafiya, sai mun sake haɗuwa. Daga nan shi da yaransa suka fito daga gidan. Motocinsu suka shiga suka bar unguwar a ɗari. Asubahi na yi, Zainab ta tashi ta yi sallah, sannan ta fara shirye-shiryen ɗora wainar siyarwa, saboda da zarar gari ya waye za a fara shigowa siya. Jika ta, yau ke ce za ki tuyar wainar? Eh Anna, so nake yau ke ma ki huta da wannan hayaƙin da kuma hayaniyar yaran nan. Ki je ki kwanta ki yi baccin ki, da zarar na gama suya zan ɗora miki ruwan wanka, sai ki yi wanka ki shirya ki karya. To jika ta. Haka Anna ta shiga ɗaki ta yi kwanciyarta. Duk yaron da ya shigo ya ga yau Zainabu ce take soyar waina, sai ya shiga hankalinsa ya kuma nutsu. Haka ba tare da wata hayaniya ba ta gama suyar wainar tata, sannan ta sallami yaran, sannan ta ɗora musu ruwan wanka. Ta gyara gidan tsaf, sannan ta shiga wanka, tana fitowa ta haɗa wa Anna ruwan wanka. Tashin ta tayi ta je ta yi, sannan ita kuma ta kawo musu abin karyawa. Nan Anna ta fito suka karya. Allah ya miki albarka jikata. Amin ya Allah Anna ta. Allah kuma ya shirya min ke ya kuma kawo miki miji na gari. Ni fa Anna ba zan yi aure ba, ina nan tare da ke. Ta faɗa tana turo baki. To baki so ke ma ki yi aure ki haifar min tattaɓa kunne kamar yadda iyayenki suka haifar min ke? To wai ni inna ba a yi iya haihuwa ba tare da an yi aure ba? Amma kar ki damu, zan ci tuwo da yawa an jima da daddare. Kin ga gobe da safe sai in tashi da ciki. Kin ga daga nan sai in haifar miki tattaɓa kunne. Dariya ce sosai ta kama Anna jin wannan shashancin. To shikenan, yau zan ƙara yawan tuwo kenan saboda ki ci ki ƙoshi, kin ji jikata? Anna, ni bari na je, dama zan je gonar mai gari in tsinko mangwaro, amma dai kin san yayi gargaɗi akan zuwar masa gona a tsinko masa mangwaro ko? To ai wannan faɗarsa ce, dan ya faɗa kuma sai mu daina zuwa? Ai in dai saboda faɗarsa na daina zuwa, ai ko ban cika Zainabu Abu ba. To a dawo lafiya jikata, kin san duk abin da kike so ni ma ina son sa. Na sani Anna ta, shi yasa kullum nake ƙara son ki. Ni dai na tafi sai na dawo. To Allah ya dawo min da ke lafiya. Fitowa tayi tana faɗin Allah ya haɗa ni da abokin faɗa, amma har ta je gonar Mai gari bata samu abokin faɗa ba, amma mai tana zuwa ta tarar da mai gari ya kawo wanda zai na masa gadin gonarsa. Ke, tsaya daga nan, ina zaki je? Gonar da kake gadi zan shiga in tsinko mangwaro, ko da kana da damuwa da hakan? Ba ni da damuwa, amma fa kar ki manta abin da kika ci gonar da nake gadi, kin ga kuwa baki isa ki shiga ba. Dariya ta fara tana nuna sa. Yanzu kai har kana tunanin ka isa ka hana Zainabu Abu abin da ta yi niyya? Ai ko sama da ƙasa za ta haɗe, ban ga wanda ya isa ya hana ni shiga gonar nan ba. Tohowa ta yi za ta shiga, ya kankane wajen, dutsen da ta gani a ƙasa ta ɗauka ta ƙwalla masa a ido. Nan take ya fara ihu yana birgima saboda raɗaɗin azabar da yake ji. Tsallake sa ta yi ta shige gonar, bata wani sha wahala ba ta ɗebo mangwaro ta fito daga gonar. Har lokacin mai gadi na birgima a ƙasa na azaba. Ko ta kansa bata bi ba, ta tsallake sa ta yi wucewarta. Kamar yadda ya ce ta yi haka ta yi. Safiya na yi ta shirya tsaf cikin uniform ɗinta, direct ɗakinsa ta nufa. Shi ma ya shirya, yana ƙoƙarin fitowa ta shigo. Yaya, good morning. Good morning, how are you? I'm fine, yaya. Mu je ko? Fitowa suka yi, ta buɗe mota ta shiga, shi ma yana ƙoƙarin shiga ya ji an ce, gidan uban wa zaka kai ta? Abi, I am taking her to school. Dan Allah Abi, yarinyar nan bata da burin da ya wuce ta yi karatu. Ina roƙonka dan Allah Abi, don't destroy her future. Abi, yau dai ina roƙonka akan wannan alfarma a matsayinka na mahaifina. Kallonsa kawai yake tunda ya fara magana har ya dasa aya. Shi kansa ya san yana matuƙar son yaron nasa kuma baya son ɓacin ransa, amma bai san me yasa mai ya shiga kansa ba kwana biyu yake jin tsanar su kuma yake musu waɗannan abubuwan. Tunda har ka roƙe ni, ku je ka kai ta, amma fa ka sani duk abin da ya faru da ita, it is none of my business. Don't even mention my name. Ku yi kuka da kanku and that your mother. Kuma in ka ga dama yau ma kar ka zo kamfani, ka ga yanda zan ɓata maka rai. Yana gama faɗin haka ya shiga motarsa. Direba ya ja suka tafi. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Muhammad Karim ya sauke. Ko babu komai shalelan ƙanwarsa za ta ci gaba da zuwa makaranta. Get in, it is getting late. Shiga ta yi suka bar gidan, zuciyarsa fal farin ciki. Ta ma rasa wacce addu'a za ta yi wa yayan nata. Cikin matuƙar baƙin ciki mami ta saki labulen windon ta ta koma ciki. Zama ta yi akan kujera tana huci. Ban so ka bar su suka tafi ba, ta yaya bayan ka ce ba za ta sake zuwa makaranta ba amma kuma ka bar su suka tafi? Dama na san muddin wancan ɗan banzan na raye ba zai taɓa bari ta daina zuwa makaranta ba. In ko ta daina zuwa to he is not breathing anymore. Amma ai kun san wata ba ku san wata ba, zan yi maganin ku ne. Asfa ya kira sunanta cikin nutsuwa. Na'am yaya. Sai da ya numfasa sannan ya ci gaba da magana. Na san cewa ke yarinya ce mai nutsuwa, kin ji dai abin da Abi ya faɗa. Ɗaga masa kai ta yi ta ce, to in Allah ya so da zan kiyaye. Ki tsare mutuncinki a matsayinki na ɗiya mace, kin ji? Kuma ina so ki zama yarinya mai nutsuwa, mai ladabi, sannan kuma mai girmama na gaba da ita. Kin ji ƴar ƙanwata? Insha Allahu yaya, I will not disappoint you. Insha Allah I will do all as you said. Yawwa yarinyar kirki. Allah ya miki albarka, Allah ya kare min ke a duk inda kike. Amin yayana. Da wannan hirar suka ƙaraso school ɗin. Har za ta fita ya dakatar da ita. Chocolate ya ɗauko a back seat manya guda biyu ya miƙa mata. Cikin murna da farin ciki ta amsa, na gode yaya. Mayar mata da murmushin yayi, study hard, kin ji? Allah ya insha Allahu yaya, ta faɗa tana ɗaga masa hannu. Sai da ya ga ta shiga sannan ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin alhamdulillah. Sannan ya ja motarsa ya bar wajen, bai zarce ko ina ba sai kamfani. Lokacin da ta shiga aji har malamin English ya shiga. Good morning sir. Good morning my dear. You are late. I'm sorry sir. Okay, have a seat and bring out your book. Zama ta yi tana ciro littattafanta tunda ta shigo take hararta cike da baƙin ciki kamar idonta zai faɗo ƙasa. Amma kika ce mana Abi ɗinku ya ce ba za ta sake zuwa ba? Safiya ta tambayi Asma murya can ƙasa ƙasa. I don't know what happened, amma jiya haka Abi ya ce she will never come again. Taɓe baki Safiya ta yi, daga nan babu wanda ya sake magana har malamin ya gama darasinsa ya fita. Tana ganin malamin ya fita ta tashi ta je wajen Asfa. Dama ta matsu ta fita, ji take kamar akan ƙaya take. How comes da Abi ya barki kika zo bayan ya ce ba za ki sake zuwa ba? Murmushi mai ciwo Asfa ta yi, amma sai ta ce, ni ma ban sani ba, kawai dai ya ce min in shirya. Da na shirya shine muka taho tare, ya ajiye ni shi kuma ya wuce office. Wai kina nufin Abi ne ya kawo ki? Yes, of course. Let me even show you what he gave me. Chocolate ɗin ta nuna mata, ji ta ranta na suya. And where is mine? Ni ma dai ban sani ba, amma za ki iya bari in mun koma gida ki tambaye sa. A fusace ta tashi daga wajen ta koma wajen zaman ta, ranta a matuƙar ɓace. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ya kwaɗa sallama har sau biyu. Ni ko jika ta sallama ake a waje, ki je ki ga wa mai gantalallen ne ke kwaɗa mana sallama da ranar Allah haka kamar mun ci masa bashi. Yo Anna, ba za a zo da rana ba, da daddare ko da asuba kike so a zo? Kin ga tashi ki je ki gano min. Jin an ƙara kwaɗa sallama yasa Zainabu ta sake Bata sake magana ba, ta tashi ta fito. Malam, lafiya zaka rinƙa kwaɗa mana sallama haka, bashi ko tara? Ta faɗa tana turo ɗan kwalin gaban goshinta. Ba wajen ki na zo ba, wajen Anna na zo, don haka ki yi min magana da ita. Amma lallai malam kai ɗan rainin wayo ne, ai in ka ganni a wajen nan kamar an ga Anna ne. To wai tsaya ma, me yasa kake neman ta? Jin shiru shiru Zainab bata dawo ba yasa Anna fitowa. Jikata, me yake faruwa ne? Gashi nan wai wajen ki ya zo, ɗan rainin hankali kawai. Shi dai bai ce komai ba. Lafiya kake nema na? Dama mai gari ne yake neman ku. Ya ce in zo in tafi da ku. Iye, sai ka ce wasu 'ya'yanka. Rabu da shi Anna, ka je ka ce masa mun ci dubu sai ceto, ba za mu zo ba. A'a jikata, mai gari fa aka ce. Yo ai mai garin fa. A'a, hanyar lafiya a fita da shekara. Kaga bawan Allah, ka je ka ce masa ga mu nan zuwa. A'a, cewa in taho ƙafa ta ƙafar ku, amma fa mutumin nan ka cika ɗan rainin hankali. Bar mana ƙofar gida aka ce, ko baka ji ba ne? Ta yunƙuro kamar za ta dake sa. Babu shiri ya ƙarasa ya ƙara wa wandonsa iska. Ni fa Anna, da zaki ji magana ta, to babu inda za mu je. A'a jikata, mu je dai mu ji wacce ƙarar tamu aka kai masa, don in aka ji kiran mai gari to billahi lazi karan mu aka ƙarar mu aka kai masa. Don haka ta lallaɓa ta suka tafi.